أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau muna 25 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wadda ta yi daidai da 26 ga watan huɗu miladiya 2022. Insha Allah ƙara kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci kamar yadda muka saba gabatar da wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma na alfarmar watan Ramadan da ake gabatarwa kuma a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Millata Ibrahim da ke wannan unguwa tamu ta Saburu Sauna Kawaji. Allah ta'ala ya datar da mu. To yau za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin Suratul Baqara, za ko mu tashi akan aya ta 148. Na faɗa daidai? To alhamdulillah, to mu je zuwa malai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات، أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا، إن الله على كل شيء قدير.
Na'am. Allah ce wani kulli wajhatun huwa muwalliha. Dangane da magana da ake yi akan fuskantar alkibla, kamar yadda ya riga ya gabata cikin ayin da muka karanta a jiya, yadda Allah ta'ala ya fuskantar da wannan alkibla ta koma Masjidil Haram, wato masallaci mai alfarma, wanda dama shine asalin wato alƙiblar Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da buri da samun wannan dama domin a fuskantar da fuskarsa zuwa wannan ɓangare. To kuma alhamdulillah aka samu wannan dama. To tun da Baitul Maqdis da ake kallo, su kuma Yahuda dama akan wannan bagire suke. To al'amura za su ɗan rincaɓe musu, su cakuɗe musu. To amma kuma akan suna sani suke abin da suke. Shi yasa ba Allah ya gaya mana allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda mazuwa littafi, waɗanda aka ba littafi, sun san ma'aikin Allah farin sani kamar yadda suka san ƴaƴayensu, tunda shi littafinsa ya ambata musu akwai zuwansa kuma an siffanta shi. Sannan kuma bugu da ƙari, maganar ita kanta alƙibla ɗin ma duk an kawo ta. Amma wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Sai ya zama da wani yanki daga cikin su ya kasance suna abin nan, suna koye gaskiya ne, alhali kuma suna sane, babu sani ba. To da haka shine sai Allah ya ce wali kullin wajhatun huwa muwalliha. Kowace alƙibla da ake magana, ai Ubangiji tabaraka wata'ala shi ya juyar da su zuwa ga wannan. Don haka kowa da ake sa masa alƙibla, idan an ce saboda haka shikenan ko kalli wuri kaza, to ali kulli ahli millatin kal islam, duk wasu wanda suke kan addini kamar waɗanda dai suke kan musulunci, wal yahudiyya wan nasraniyya, kamar Yahuda da nasara, to qiblatu, wato qibla su tana juyawa ne, wato fuskar su, wato a lokacin da suke gabatar da sallah. To don haka sai Allah ce fastabiqul khairat, don haka ku yi gaggawa wajen fuskantar alkhairi, da haka ku zamanto masu da'a ga Allah, ku zamanto masu da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine abin da ake buƙata kuma shine abin da wato ake so. To don haka fuskantar wannan alƙibla da kowa yake da ita, wadda Ubangiji shi ya kaddara ko ya saka masa ita, to da haka sai jibinta kuma ya zamanto mai karkata mai kuma duba na.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Wa min haythu kharajta, ta inda duka fito, fa wallu wajhaka shatr al-masjid al-haram, dan haka ka fuskanci fuskarka sai ta kalli ɓangaren wannan masallaci mai alfarma. Kun ga Ka'aba kenan. Dan haka yanzu dai alƙibla ta tabbata. Da ana kallon Baitul Maqdis, to yanzu an juyar, yanzu duk ta inda ka kullo. To don haka fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka fuskantar da fuskarka zuwa ga masallaci mai alfarma. Wannan shi ne abin da yake na ɗaya daga cikin sharuɗan sallah. A sharaɗi na sallah dole sai ka fuskanci alƙibla. Idan baka fuskanci alƙibla ba, yanzu ka zo kawai ka tara sallah, sai kawai sai ka juya sai ka kalli yamma, wannan sallar sunanta zero, saboda ba za ka ci ba. Daga farko ma tashin farko to ka rubuta kanka ka kalli alƙibla. To wannan sharaɗi ne daga cikin sharaɗai na wato na ainihin wato sallah. Da haka ya ce wa innahu lil haqqi min rabbik, lallai wato wannan wa innahu lil haqqi min rabbik, gaskiya ce daga Ubangijinka ta zo, babu wani makawa. Wannan magana ce ta gaskiya cewar ga inda za a fuskanta. Sannan wallahu bi ghafilin amma ta'malun, lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai zamanto maraf gani dangane da abin da kuka kasance kuna aikata ba. Allah ta'ala yana sane da kuras ya sani, sannan ya dora da mai muje gaba.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Wa min haythu kharajta, aka dai sake maimaitawa, ce tikirari ne ake sake yi saboda a tabbatar da wannan magana cewa fa dai aikin gama ya riga ya gama. Sannan Yahudu Nasara duk kartar ƙasar da za su yi to sun bata kansu lokaci, domin dai an riga an gama. Kuma idan za su yadda ma su yadda ma ba za su yadda ba dai littafinsa ya ƙunshi wannan abin da ake magana a kai. Don haka wa min haisu kharajta, duk sanda ka fito, duk ta inda ka bujuro, fa walli haka shatr al-masjid al-haram, da ka fuskantar da ganinka zuwa ga ainihin wato fuskarka zuwa ga masallaci mai alfarma. Wa haythu ma kuntum, haka nan kuma duk inda kuke, fa wallu wujuhakum shatara, da ka ku fuskantar da fuskokinku wannan ɓangare na masjidil haram. Wannan kuwa li'alla yakuna lin-nasi alaikum hujja, dan kada ya zama na cewar mutane su samu hujjar kafawa a tare da ku, illa allazina zalamu, face sai waɗanda suka hau dokin naƙi, waɗanda suka yi zalunci daga gare ku. Assalam. Illa allazina zalamu minhum, sai waɗanda suka yi zalunci daga cikin su. Wala takshawhum, kada ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsorona. Wali utimma ni'mati alaikum, ni kuma domin na cika ni'imata a gare ku, wa la'allakum tahtadun, ko kwa samu ku samu shiriya. Na mu je ƙarshe dai za mu haɗe bayani.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمهم الكتاب ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Kama arsalna fikum rasulan minkum, kamar yadda muka aiko da wato manzanni daga kuɗin, ku ne, jinsin ku ne, cikin mutanen ku ne, to kamar haka ne yatlu alaikum ayatina, suke karanta muku ayoyinmu, wai zakikum, sannan kuma suke tsarkake ku. Rasulan ɗin nan kamar yadda aka aiko daga gare ku nan ko a cikin ku da manzo, wato shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma sannan wai zakikum ɗin nan su dinga tsarkake ku, za su dinga tsarkake ku ne daga zunubi, kada ku yi abin da za ku je ku dinga laifuka, wannan bai dace ba. Haka nan kuma ɗabi'u munana da su ba su kamata ba, da sauran abubuwa da za su kai su sabaro su. To duka waɗannan ababai ne waɗanda ake ambata su. Wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo domin sama masa tsarkaka daga cikin dukkanin irin waɗannan abubuwa. Sannan wa yu'allimukumul kitab, sannan kuma abin da waɗannan manzanni suke yi ƙoƙarin sanar da ku littafin. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi alƙur'ani Allah ya bashi, to domin ya karantar da ku wannan alƙur'ani, wannan littafi, wal hikima, da kuma sunnarsa. Dama abin da muka yi bayani kenan a baya, alhikima shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ta ƙunshi kullu qawlin salih, duk wata magana wadda take ta gari, magana wadda ta dace, wadda tana ƙoƙarin ya zama da cewar akwai islahi a ciki, akwai kuma amfani a cikinta, wadda kuma za ta ci gaba da shuɗewa ko wanzuwa a cikin wannan yanayi da ake ciki. To wannan ita ce hikima ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya magana a kanta. Sannan ya ce wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, sannan ya sanar da ku abin da ba ku sani ba, ba ku san shi ba. To amma zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine dan aikin Allah, shi Allah ya turo domin ya zo isar da sako. To zai ba da wannan saƙon, kuma za ku fahimci saƙon kamar yadda yake, saboda Allah ya ba shi balaga, ya ba shi fasaha, ya ba shi fahimta. Ba wanda ya kai shi iya bayani, ba wanda ya kai shi iya fahimtar alkur'ani, ba wanda ya fi shi iya fahimtar larabcin da alkur'ani ya kunsa. Don haka idan yana bayani, duk daƙiƙanci, duk kasa gane ko fahimtar mutum zai fahimta. Ma'aikin Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo mana shi domin ya zama to rahama da jin kai a gare mu. Na muje zuwa.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Sai Allah ya ce fadhkuruni, dan haka ku ambace ni, ma'ana ku tuna ni. Idan kun tuna da ni, azkurukum, ni ma kuma zan tuna da ku. Washkuruni, Allah ya ce ku gode mun, wala takfurun, kada ku kafirce mani. To waɗannan bayanai da Allah Tabaraka wa ta'ala da yake bayani a kansu, tun daga abin da ya shafi wancan batun maganar alƙibla, wala ya ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin, ko da kuma illal ladina zalamu minhum, Allah ya ce fala takshawhum, da kuma abin da aka gangaro fazkuruni azkurkum. To waɗannan Allah Tabaraka wa ta'ala duk yana mana bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya zo musu da su Ahlul kitabi da dukkanin wata mu'jiza da za ta nuna musu cewar tabbas tabbas Allah ta'ala gashi nan shi yi masa umarni ga abin da zai yi, to so ba za su gaskata shi ba. Duk abin da zai zo da shi akan wannan umarni da alƙibla ba kuma za su bi shi ba. Su yadda su ce to yayi, to su ma su kike nan yanzu sun fasa Baitul Maqdis da suke kalla, to daga yanzu sun daina, bari su juya ɓangaren Ka'aba su dinga kallanta, alƙibla kenan. To komun irin hujjoji da ayoyin da zai zo ba za su yarda da shi ba. To haka shi ma kuma dama ba zai biye su ba. Su ma kuma a sashen su Yahuda suna nasu, Nasara su ma suna yin nasu. Don haka duk ba za su tafi akan abin da yake shine na daidai ba. To da haka Allah ya ce kai watsi da su, karkata zuwa ga abin da yake shine hanyar ko alƙiblar da babanka Ibrahim Ya kasance a kanta. Da haka kuma Ubangiji tabaraka wata'ala zai tattaro kowa da kowa ranar alkiyama. Don haka sai a zo a ga wanda zai iya musawa. Don haka da mu da muke ƙarƙashin wannan jagorancin na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, da su da suka fanɗare suka ce ba za su ba, to Allah duk zai tara mu ranar alkiyama. Sannan Allah zai yi hukunci. Su da suke masawa suna cewa ba haka ba, kuma suka kangare ba su ba, to za su ga yadda ake yinta. Za a kawo su, mu ma kuma za a kawo mu, za a hada da mu a matsayin waɗanda mu kuma mun aminta, mun yarda ba mu da alƙibla da ta wuce wannan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina a kanta. Don haka ba za mu saba ba, kamar yadda Annabi Ibrahim bai saba ba, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai saba ba. Don haka sun juya sun kalli inda ake buƙatar su juya. To don haka mun zama tumo 'yan cikin sami'ina wa bana. Don haka mun ji, mun kuma yadda, mun amince, sannan za mu ci gaba da bidiri. To don haka Ubangiji ya tabbatar da cewa su dai waɗannan wanda suke iya yin tawaye, to ba wasu ba ne sai waɗanda suka kangare, suka ƙi karɓar shari'a, suka ƙi karɓar wannan shari'a ta Allah ta'ala. To don haka suka halaka, babu alkhairi tare da su. Wannan ni'ima da Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo ta ta bin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka kangare suka ƙi su bi. Alhali shi ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo don ya karantar da su wannan littafi, shi da alƙur'ani, ya kuma sama musu tsarkaka, sannan ya bayyana musu irin hikimomi da yake tare da shi, to kuma ya sanar da su abin da ba sani ba na daga al'amarin addininsu kuma da duniyarsu ga baki ɗaya a haɗe. To ita ma lahirar, don haka a bayyana masa ita domin su fahimce ta. Abin da suke kai na ɓarna ko mantuwa da suka yi da kafirci da suke kansa, saboda haka a tunatar da su su tsarkaka, su dawo su bi Allah da gaskiya. To ƙarshe sai Allah ya ce faskoro ne. To don haka shi Ubangiji tabaraka wataala ya tabbata cikin hadisi ingantacce cewa man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wanda duk ya ambace ni a ransa, to ni ma zan ambace shi a raina. Wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun minhu. Duk wanda ya ambace ni a kololin inda ya ambace ni, to ni kuma zan ambace shi a kololin mafi alkhairi daga irin nasu wanda ne kuma suka ambace ni. To wannan kuwa mafi alkhairin kololin to shine na mala'iku. To don haka Ubangiji tabaraka wata'ala game da tuna shi ko ambatarsa wani abu ne wanda yake mai alkhairi. Zikirin Allah, Allah ta'ala ya sanya mana shi mu yawaita zikirinsa. Fazkurullaha kathiran, sai ce la'allakum tuflihun. Ku ambaci Allah ambato mai yawan gaske, ko kuwa samu ku rabauta. Ashe hanya ce ta samun rabo kenan. Wanda yake ambatar Ubangiji tabaraka wata'ala zai samu sauƙin wato al'amura. Hanya ce dai ta buɗe ma dai kanta. Yanzu mu ɗauka kamar istighfari, zikirin Allah ne. Wanda yake yawaita zikirin Ubangiji, duk abin da yake nema ko duk matsalar da ta baibaye shi, to Allah zai bashi mafita akan wannan matsalar da yake ciki da wannan istighfari. Kana ta astaghfirullah, astaghfirullah, rashin lafiya ta dame ka, Allah zai warkar da kai. Kana ta istighfari, me ya dame ka? Talauci, to Allah zai azurta ka. Rashin yaya kake da su, kake da istighfari, Allah zai baka. Ruwan sama ne, muna cikin kamfarsa, ruwa ya ki sauka, da istighfari Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya sauka mana da ruwan sama. Kasuwa ce ta cije ta tsaya, da istighfari sai Allah ya kawo. Yaranka ne ya zamanto maka matsala, ya kasa samun shiriya, ka dage da istighfari sai Ubangiji ya tarbiyanta maka da shi, ko ya saita shi akan hanyar da zai sami ta wannan tarbiyya din. Dan haka abin da ba a gane ba ko sakacin da kai ko kuma shi kangara da ta same shi, to sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo hanyar da za a sami wannan. Kun ga duk da me? Da zikirin Allah tabaraka wa ta'ala. Haka faɗin la ilaha illallah, wannan kalma ce wadda ta ƙunshi duk wani abu da ka sani. Idan mutum yana yin ta, bakin cikin rayuwa dai to ba shi da ita. Sannan idan aka je lahira, aunawa za a akan mizani, ga la ilaha illallah, ga sauran abubuwan da ka aikata, amma a sa amma la ilaha illallah ƙwaya ɗaya ta zikiri sai ta rinjaye wannan gabaki ɗaya. Tunda kun ga tana daga cikin kalmar da aka ba wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
Da ya nemi Allah ya bashi wani zikiri da zai dinga yi, ya ce ya Musa ka dinga faɗin la ilaha illallah. Ya ce ai dukkan bayanka suna faɗar wannan, shi baya son wanda ta zama to gama gari, tun da waga shi ana amuwa muna faɗa. To sai ga shi yana son a bashi wata ta musamman da zai dinga yi. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya Musa ka sani cewa da za a zo da ma'auni a ɗauki la ilaha illallah na ɗora akan ma'auni ɗaya, a ɗauki dukkanin ayyukanka a ɗora su a ma'auni ɗaya, kuma a ɗauki sama da ƙasa da abin da yake cikinta ga baki ɗaya a ɗora a kan wannan ma'aunin. Ya ce malat bihin na la ilaha illallah, ce wannan la ilaha illallah duk sai tarin jaye waɗannan abubuwan gaba ɗayansu kaf gaba ɗaya. To kaga ashe ba ƙaramin abu ba ne. Don haka mu dage da faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah. Amma kullum ina faɗa mana ba batu ne na zikiri akan harshe kaɗai ba, a'a, harshe ya motsa, labba saraurawa, sannan ita kuma zuciya ta ƙudurce, ya zama na kama san me kake faɗa. La ilaha, babu wani abin bauta, ka kore duk wani abin da ake bauta masa, ko dutse ko saniya ko dabbobin ma gabaki ɗayansu, ko su jimadat, wasu gine-gine ko duwar wasu waɗanda sai ma an motsa sannan su motsa, ko kuna bat tsirrai, bishiya ce, kaga mutum ya zo ya sassaka itace, ya zo ya ce yana bauta masa. To kana cewa la ilaha, ka tada waɗancan duk abin da suke bauta ɗin daga aiki, sun tashi daga aiki, duk iska ce. Illallah ce sai dai Allah, wannan kuma ka tabbatar da ba wanda za a bauta wa in ba Allah ba. Don haka tauhidi ya fito. To kun gani? To yanzu sai kake wannan zikirin daga nan kafin ka je bakin titi, zikiri nawa za ka yi? Kana takawa, kana tafiyar ka ɗaya bayan ɗaya, dama ta yi gaba, hagu ta bi, kana la ilaha illallah, la ilaha illallah. A wannan takon da kake kafin ka je bakin titi, in ba sa'a ba, ka yi 200 aƙalla. To ai ka more. To ya za ka dinga sakaci, ka tafi kai ta sake-sake a rai, ko kuma kai ta haɗuwa da mutane, ko kai ta tunani mara amfani? To duka watsar da wannan. Duk sanda ka samu kanka a tafe, ko a mota, ko a keke, ko a mashin, ko kana zaune, ko kana tsaye, ko kana kishin gide, to lalle a kula da ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan muna ambatan Allah, to lalle za mu ji ambato kala kala mu ma daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato za mu samu matsayi, za mu samu koma mai girman gaske. To kun ga abin da ake ambata ɗin nan ya zo ne daga cikin sunayen Allah da sifofinsa. To da haka Ubangiji kuma ya wajabta yin hakan, da haka kuma da samun lada. To kuma ya ce da ya ce fazkuruni azkurkum, sai ce washkurli wala takfurun, ku gode mini. Ta mi wannan godiyar ita ce gabanka su motsa su nuna lalle da gaske suke suna son su yi godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shine ta ɓangaren yin bauta kenan. Misali kamar tsayar da sallah da kuma bayar da sauran abubuwa na bauta ga sunan daban-daban wanda akwai rahama akwai falala a cikinsu. Kun ga gabbai ne za su yanzu ga cikinmu ne yake azumi ai ko? Tare da cewa ba ciki kaɗai ba, idan ka na azumi, kunnanka na azumi, bakinka na azumi, hannayenka na azumi, kuma kafafunka su ma suna azumi. Domin shi mai azumi ba a yadda don kawai bakinsa kada ya ci, to kuma saboda haka hannunsa ya je ya taɓa haramun ba. A'a, hannun nan na azumi banda sata, kafan nan na azumi banda tafiya wajen baɗala. Duk da dai wasu sun fitsare kawunansu, ana azumin gashi hisba tana ta kama su da ranar Allah suna ta fajirci, su ba su damu ba, ci suna ta ci. Sannan kuma ga sabo, banda sabon Allah da suka yi a kansu ci su sha, kuma sannan ga fajirci, ga fasikanci, kuma wannan su ɗauka cewar Allah zai wasu. Ai mabarnata suna cikin bala'i. Duk wanda irin wannan ibada bata saita shi ta gyara shi ba, to menene yake tunanin zai gyara shi? Wallahi mu ji tsoron Allah. Allah fa ba abun wasa ba ne. Kullum ina maimaita mana, Allah ba a ja da shi. Rahama ce gashi nan ya sauka mana da ita. Azumin kansa jin kai ne.
Ku duba ku ga yadda fa masana lafiya suke bayani akan kai azumi ingancin lafiyar ka ta karu. A shekara Allah ya ware wani lokaci da zai ƙara inganta maka lafiyarka. Uwar hanjinka ita kanta ta samu wani yanayi sabo, ga wani irin farin ciki da Allah ya ajiye mana, ya ajiye mana a duniya, ya ajiye mana a lahira. Sannan ga hikimomi da Allah ya saka a ciki, musamman mawadata da su ba sa kamfar abin da za su ci a cikin rayuwa. Shi kuma talaka yana cikin wahala, ƙarshe zai ci sau ɗaya maimakon ya ci sau uku. Shi kuma wadaci kullum sai ya ci sau 10 ma idan yana so, bai da matsala. To sai Allah ya saka wani yanayi da shi ma da mai arzikin da mara arzikin duk su samu kansu cikin yanayi guda ɗaya. Dole mai arziki ashe ya gane lalle talaka yana jin jiki, ya kamata a taimaka masa. To don haka idan azumin ya wuce, abinda mai arziki ya ji ɗin nan yake ta ƙoƙari a cikin Ramadan, aikawa na buhun shinkafa, aika masa buhun sukari, aika masa katan ɗin taliya, aika masa kaza, don saboda ya ci shi ma ya samu jin daɗin rayuwa. To kuma bayan azumi to ba za ka watsar ba, domin da ka zo yanzu ka koma cinka 3 10, to fa shi talakan nan fa ɗayan yake tuna da shi. Ashe wannan babbar hikima ce. Allah ya saka abubuwa da yawa a cikin wannan ibadu namu, to mu gode masa ta tarin ni'imomin da ya mana. Ya yi mu a cikin musulmai, bayan musulunci ni'imar musulunci ya yi mu kuma gashi kan ni'imomi daban-daban. Idan ka duba halittar ka sai ga lalle ya tara maka abubuwa. Wanda dai kuna kallo dai mutum da ya gashi ya zo, idan kodan nan tasa ta samu matsala, da ya je ya kwanta sai aka ce akwai safaya ma, kaji sai ka ce mota ba. Allah kenan. Ubangiji ya san za ta iya samun matsala, amma sai ajiye wata. Ɗaya tana samun matsala, to a ciro ɗayar a dasa maka. Sannan idan duk takan ta samu lalacewa, to a jikin wani ana iya cirowa kuma a dasa maka, kuma ka zauna ras, kuma ka rayu ras da kai, ba ka da matsalar komai. Tun banda Allah wa yake wannan. Ku duba wannan iskar da muke ta shaƙa malam, da an zo ana karkaɗa ta fififififi, a nan sai ka iya tunawa sai ka ce a yanzu saboda Allah da a hannun wani iskar nan take, ya ce ya riƙe kayansa, ya za a yi saboda Allah. Wala wani da gangan zai dinga kashe mutane, cewa zai billahi lazi yau cikin unguwan nan, yau wallahi dan na iskan nan zai wallahi ba za a sha ba. A to yanzu ba ga ruwa ba, matsalar wuta kawai aka zo aka samu, amma cikin kankanin lokaci kawai sai aka ce farashi ya tashi nawa, jarka 20 25 ko? To amma sai ga jarka ta koma nawa, 50 70 mago. To sai ya zama na kuma a'a, samun ya fi sayan tsada. Mai fi wahala a ciki? Ka samun ya fi wahala. Don Allah Allah mutane suke nan yankin wajen sabon garin nan an ce har kusan 200 suka dinga sayan jarka ba. To don Allah mai ya canja? Dala ce ita ma ta tashi a ruwan? Ko boda aka rufe? In boda ce ma an buɗe yanzu ko? Duk da dai an ce kayan da aka haramta an haramta, wataƙila dai saukin da muke fata, amma dai Allah zai ba mu ko? Yi, amma dai da sauran rina aka ba. A ba 'yan kasuwa dama kamar yadda Ghana ta ba da dama, kamar yadda Nijar aka zauna da 'yan kasuwa akan harkar abinci. Abinci shi ke damu kowa ka taba shinkafa ta bawan Allah can da aka cire shi daga limanci ko? Na taba ganin wani bidiyonsa da yake banga, ya ce shugaban kasa ya ce mu wallahi ba za mu ci garin rogo ba, mu shinkafa muke ci, kawai ka ba mu shinkafa mu ci. Ai ga ya faɗi gaskiya ko bai faɗa ba ne ne? Don da wasu na ta kalubalantarsa, amma dai mu wallahi mun ce abin da ya faɗa gaskiya ne. A tausaya bayan Allah, a taimake su. Da aka wannan boda da aka buɗe, Allah ya saka da alkhairi, amma a yi sassauci, a ba 'yan kasuwar mu dama sosai, a zabge musu haraji, a zabge musu kuɗin clearance, a ba da dama kayayyaki su shigo domin mai mutane sarara. An sha wuya fa, an ji a jiki.
Wanda ma duk idanunsa ya rufe suka tafi a makace, wallahi duk idan ya fara buɗe mala. Eh, duk sai juya suke suna da suna cewa kai. Kun gani? To mu dai mun gode dai, duk da wasu suna cewa to wai sai da aka zo ƙarshe. Muka ce to ai mu kullun addu'a muke Allah ya ganar da abin da ba a gane ba. Mu a ƙarshen ma a zo ɗan ƙanƙanin abin da ya rage sai ma kullun. Shi kuma na adam Allah ya shi mai mantuwa. Tuni yanzu duk an zo ana alkhairi ma da sai ga an manta ma bayan ba. Menene? Amma a zo shi kenan ai maka dabara a ce an ƙara kuɗin lantarki, ka yadda baka yadda ba dai an ƙara maka. Kuma sai ka je zaka sai katin sai ga an narka ma kuɗi. Wannan ba daidai ba ne. Albayyani bil khiyar ma la yatafarraqa. Ciniki yin sa ake tsakanin mutum biyu. Ba kawai ka bushi iska kawai shikenan ka narka mutane. A da Allah jama'a za mu yi kaza, mu jama'an nan tace gaskiyar magana muna shan wahala. Wannan abin ba zai to ku yi musu haƙuri. Amma sai gashi minista ma na ta fito tana cewa hatta man ma da tuni subsidin da ake magana ma da an janye shi ba dan mai zaɓe yana zuwa ba. To kun ga alfarman da muka ce saboda me ai mana hikima kenan lokacin zaɓe sai a ja hankalinmu. To ai kan magiya riga ya waye yanzu ko, tunda an ce jiki magayin kowa ya ji a jikinsa. Na ga abin da zai saya mutum yana ji yana kallo ga rami a gabansa ya je ya zanda mai fada. Shi yasa aka ce yanzu duk an da daga rakiyar waɗannan abubuwan. Wallahi mai ta addu'a Allah ya fito mana da nagari. Kuma ko a wace jam'iyya yake, wallahi mutane su tsaya su yi wa kansu karatun ta nutsu. Wannan matsalar ka zauna kana cewa jam'iyya a jam'iyya ba, an kau daga wannan. Kawai mutum ya tsaya yau kansa adalci tsakaninsa da Allah. Yanda muke zuwa mu zo mu haɗu a wajen sallolinmu da azuminmu da sauran zumunce-zumuncenmu da ranar idinmu da ranar juma'anmu, to wallahi mu haɗe kanmu irin yadda 2015 muka haɗe kanmu muka duba muka ce ga alƙiblar da muke da kyakkyawan zato a kanta. To duk da dai ta ba da mu, to in Allah ya ba za a maimaita ba. To sai mu haɗa kai wajen ganin cewa mun yi abin da ya kamata. Mu ci gaba da zikirin ubangijin nan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai ba mu fita da yardar Allah. To dan haka waɗannan ayoyi idan mun lura da su, ayoyi ne da suke an karar da mu ababai mabambanta da yawa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ke nuna mana abin da ya wajauta. In ya ce gashi ayi, to saboda haka abi abin nan da ya ce ayi, musamman juyar da alƙiblan nan, to shikenan ayi ko a tafi mutum yake ko a halarce yake, to abin da yake na wajibi shine ya fuskanci alƙibla. Gara ita nafila idan mutum yana kan dabbasa ko yana kan jirgi, don haka zai iya yanzu kawai sai ka shiga motarka, idan son samu ne abin da ake so sai ka juya gabas kawai kabbarta nafila, kuma ka juya ka ci gaba da tafiyar ka yamma, ka dinga imai, gashi yanzu ka yi ruku ka dago daga ruku, gashi ka yi sujjada ka dago daga sujjada. Ko a motar haya ko a kan adaidaita ne za ka iya nafila a ciki, wannan ya halatta. Don haka ba dole dole sai an fuskanci alƙibla ake yin wannan nafila ɗin ba. Ina fatan mun gane ko? Yawwa. To sannan ga haramci na cewa kada mutane su dinga jin tsoron mutane yan uwansu. Abin da yake na wajibi jin tsoron Allah shine mafi zama daidai. To da haka mu dami jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan wajabcin samun ilimi na larura wanda zai baka dama ka yi ibadar ka yadda ya kamata, ka tsarkake ranka. Shine kun ga ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo domin ya tsarkake zakatan mutane kuma ya ba su ilimi. Kun ga ayoyin da sun yi bayani akan wannan ko? To wannan da ana ankarar da mu abubuwa na alkhairi. Sannan sai kuma abu na gaba, wajabci wajen yin tahlili da takbiri tasbihi, shine faɗin la ilaha illallah ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan wajibci ne akan bayi ya zama da suna yin wannan, da kuma wajibcin godiya wajen yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala da'a. Sannan abu na ƙarshe da waɗancan ayoyi suka kunsa, wato haramci akan manta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kada mu dinga manta Allah ko kuma mu dinga kafircewa ni'imominsa ta hanyar bijirewa ko kuma barin wato godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Irin waɗannan abubuwan ba a san su. Allah ta'ala ya datar da mu. Na
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Ya Allazina amanu, Allah ya kira waɗanda suka yi imani gaba ɗayansu kaf, sai ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ista'inu bi sabri was sala, dan haka ku nemi taimako da yin haƙuri game da sallah. Wannan sallar ita ce wadda muka yi magana ta jiya. Kun ga akwai nauyi, wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, tana da nauyi sai dai akan waɗanda suke da khushu'i, masu tsoron Allah. Shi Allah Allah yake saboda imani ya gama ratsa shi, ya sha imani ya koshi tabmal, da lokacin sallah yayi to ba zai ce sai ya gama abin da yake ba, ba za ta ce sai ta gama tuka tuwanta ba, ta gwammace ta yi haƙuri ta tashi kada lokacin sallah ya fita ba ta yi sallah ba. Duk abin da zai sa ka kasa yin sallah to mai imani yana tunkuɗe shi. Don haka ku nemi taimakon Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma dauriya da haƙuri da juriya wajen yin wannan sallah. Wa inna halaka inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da waɗanda suke haƙuri. Wato al'amarinsu su baya lalacewa, shi mai haƙuri akwai alkhairi tare da shi. Don haka neman taimako ɗin nan, wato neman agajin Ubangiji da yin iko wajen wato magana ko kuma wani abu na aiki mutum ya samu dama. Shi ku wannan haƙurin, ita ran abin da take jin ba ta so take ƙiɗin nan, to ta daure wa wannan abin, don haka kuma ta runguma. To wannan abin da kake ƙiɗin kuma idan ka daure masa, to kai haƙuri a kansa. Da haka kuma mu yadda mu dinga yin sallar a cikin daɗin rai, ba wai kawai shi kenan ka zo kai dai kana cewa kai wallahi ni dai ba dan dole ba, wallahi ba zan ba. A'a, wannan kai kuskure. Kai kuma akan dole aka yi ka, ko ba haka ba? Ai ba akan dole aka yi ka ba ko? Da aka tashi an yi ka, allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, yanda ka san rula fa aka saka, aka auna ka, aka yi ka dan dumurmur da kai mala, aka yi ka ga ka da fuska kyakkyawar fuska, Allah ya maka hannaye maka yatsu daidai wa daida, gashi nan komai naka tsaf. Ka tafi ka ce likita ya maka bai isa ba zai ba, don bai da iko. Likita ko za a jarraba?
A'a malam.
To kaga faɗan da ya fi ƙarfin likita ya ce ba zai yiwu ba. To wannan ita ce magana ta gaskiya, halitta ta Allah ce. To yanzu wanda yake maka wannan abubuwan sai ya zo sai ya ce kai sallah. Yanzu da an bar mana sallah 50 din ma an ce mu yi 50 din, dan Allah bai yasa ba za mu yi ba. Ai akwai masu ƙarfin imanin da wallahi sai sun yi ta. Ku duba fa ku gani fa cikin magabata fa, wanda a dare ɗaya fa yake yin sauka fa. Dare ɗaya Imamu Shafi'i fa a irin wannan lokacin fa a dare ɗaya sauka biyu yake yi ba. Shi a watan Ramadan sauka 60 yake. 60 mal. Kuma da yawansu a cikin sallah suke, saboda wasu ba sa fara tilawata su ma sai bayan magariba tukunna. Daga wannan abin da za su ɗauka na magariba a yi sallar isha'i su tafi su je su kama kwami mala. To sai mutum ya wajen raka'a 30, raka'a 40 mala. Saboda haka kuma tsayuwa ce zai yi ta kyam, ya ta zabga tilawa, ya ta zabga tilawa. To da yake kuma ita sallah ta fi daɗi kuma ta fi sauri, duk wanda yake limanci idan yana yi ya fi jin wato zaƙin sallar sosai, tare da cewar kai da kake bi idan kai ma kana fahimtar ma'anonin alƙur'anin da irin abin da ake faɗa, kuma kana da wannan haddar, to kai ma ji kake abin cikin laushi, akwai sauri dandan. Yanzu duk waɗannan alarmomin gasu nan, ka je ka gani waɗanda suke cikin tsangaya sun gogu da karatu malam, da makarantunmu na tahfizul Qur'an, ka je za ka gani mutum karatun yayi laushi a bakinsa. Don haka da ya zauna yanzu shi faɗan zama ɗaya, wallahi kuna hirar ku sai ka ji ya ce a yanzu nan ne izo ɗaya ko izo biyu, ai ya gama da kai. Ko hira kuke yi sai ce wallahi chatin nake tun ɗazu, ka gani wani ne yake tsokana ta. Ce to ga wannan abun faɗin shirin nan fa daga jina yi ni fa tuni fa har na izo ɗaya. Me abin mamaki a ciki? Babu abin mamaki. To su Allah ya yi su suna da wannan kuma ba sa da wasa. To ko sallah 50 nan aka ajiye za a samu wanda za a samu. Yanzu wani fa daga wannan watan ya dore kenan da kiyamun laili har abada, saboda jikin kuma ya karɓa. Sallar tahajjud ɗin nan da aka dinga fita da daddare, dan haka yanzu ya gama sabo, duk ƙarfe 1 zai tashi, tare da cewar an fi so ka kai kamar ƙarfe 3 Ko uku da ɗan wani abu, wannan lokacin ya fi falala. Sannan abin da ka tashi duk gwargwadon abin da kake iyawa yi ya isa. In raka'a biyu za ka iya yi biyu ya isa. In huɗu za ka yi huɗu. Salatun laili mathna mathna, sallar dare bibi bibi ake yinta, kai bi kai sallama, kai bi kai sallama. Inda ka ji ka gaji ko bacci ya fara fuskarka, to je ka kwanta. Addinin Allah mai sauƙi ne. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Da ce ban sa muku wani abu wanda yake na kuntata ko na wahala a cikin wannan addinin ba, a'a, Allah duk sauƙi ya ba mu. To sallah tana gyara jikin dan adam. Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to tana kawo maka tsarkin zuciya, tana ƙara maka ƙarfin jiki, tana baka nishaɗi. Saboda wanda yake fita ya je ya motsa jikinsa, ai kun ga neman ƙarin lafiya yake. Don haka da yawa likitoci manazarta sun bayyana cewar sallah tana sa gabbai saboda ka samu lafiya, kana samun nishaɗi, ga kuma karatu da kake a ciki, saboda haka kana karanta alƙur'ani shi ma duka kun ga ana samun alkhairai masu yawan gaske. To da haka mu ɗauki haƙuri da wannan babbar ibada, akwai alkhairi mai yawa a cikinta. Na mu je gaba a rama.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Na Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Kada ku dinga cewa waɗanda aka kashe su akan tafarkin Allah sun fita yaƙi ko sun tafi da'awa, saboda haka sai aka kashe su akan wannan tafarki, ku dinga cewa ai matattu ne. Allah ya ce bal ahya, ai waɗannan rayayyu ne. Bal ahya, ai waɗannan rayayyu ne. Ya za ka ce matattu ne? Walakin la tash'urun. Allah ya ce sai dai ba su sani ba ne. Mu je gaba, bayani na tafe.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Na Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i. Lalle ne tabbas Allah ya rantsuwa da cewa za mu jarrabe ku daga wani abu ko wani abu na tsoro, firgici. A zo a daki ko a taka ledar fiye wata fas, ka ji an fita a guje, ko gana zara ido ana la ilaha illallah, menene kai waye, an tsorata an firgita. Ko bindiga yanzu nan tsakaninka da ita wajen kilomita guda, amma da an yi tas sai ka ji kamar akan sauranka aka bugo ta, sai mutum yi waje a guje. Gashi nan abubuwa na tsoro barkatai. To Allah ya ce za mu jarrabe ku da wannan walju'i, da yunwa. Ka zo wani lokacin ma gashi nan a yi noma a yi fari, saboda haka ya zama na cewa babu, ko a zo a yi shukar, gashi nan 'yan ta'adda su zo su kori mutane ko su kona mutane kaya. Don haka sai a samu ƙarancin abinci. To wannan samun ƙarancin abincin zai jefa mutane cikin yunwa. To Allah ya ce za mu jarrabe ku da wannan. Wa naqsin min al-amwali, kuma sannan za mu jarraba ku da tawaya na dukiya, jam'i ne da mal na wannan dukiya, dukiyoyi za su yi kar a nemi kuɗi, saboda haka a rasa. Kuɗaɗe sun shiga gari sun bace, ko gwamnati idan kuɗi suka shiga banki ita ma ta riƙe, a ce in kai ajiya miliyan 1 ce ko miliyan 5, saboda haka sai an gano ya aka yi ta ina, in za ka fita ƙasar waje ga iya abin da ya kamata duka riƙe. Wannan duk kun ga dai tsiya ta mutane ake ta yi. Tattalin arziki zai shiga wani irin yanayi, saboda haka da za a zo a waye gari a cikin babu. Abu na gaba Allah ya ce wal anfusi, da kashe-kashen rayuka. Mace ta kashe miji, miji ya kashe mata, makoci ya kashe makocinsa, uba ya kashe ɗansa, ɗa ya kashe ubansa, ko ‘yan unguwa ɗaya, wannan ya soka wannan wuka ya kwaci waya, wannan shi ma ya biya rafke wancan.
Ka riƙe suka tambaye sa dan me yasa kai kisan, bai sani ba. Shi da aka kashe shi ma bai san me aka kashe shi ba, wal yazu billah. To haka irin wannan rayuwar za ta zo duk ta jarrabawa ce. Allah ya ce ayi ga cin tsandin kuwa muna ciki ƙwarai da gaske. Sannan Allah ya ce wasamarat, haka kayan marmari ƙarancin su. Yanzu ne da mangwaron nan da ya fito kwana kaɗan in ba sa ba sai ka je an neme shi babu, sai ka ji dandanan ya ƙare, sai kuma wani abun in ya bullo. To karanci na kayan marmari, balle waɗancan uwa uba wanda dama sai wane da wane, maganar apple nake, maganar inibi da sauran irin waɗannan kayan masu ɗan wahalar samuwa, sai shegiyar tsada ta taɓa ce 300, 400, 500. In ko waɗannan 'yan kulikulin ne da za ka jefa a baki suna narkewa, to shi kuma gashi nan an ce kana neman kilo sai ka tanadi wajen 3,000. To kun ga lamari ai ya kawo wannan magana karanci ai ta tabbata. Ina abin yake ma ballantana, alhali abu ne mai amfani a jikinka wanda zai narkan maka da abinci dandana, ya zama da cewar abincin in ya narke to lafiyarka sai ta inganta. Ba za a ji ka kana numfashi sama-sama ko kana numfashi da kyar. Da duk wannan ka ci abinci ka rafke a gida ka kasa tarawihi, duk da babu shi yanzu, saboda magana ce da ka ci abincin ka jajjefa waɗannan abubuwan, ‘yan kulikulinka ne amma na kayan zaƙi, na kayan itace. To daga nan shi kenan sun narki malam, sai ga kuma an zo an yi sallah lafiya lau. Duk da dai wannan duk ba zai zama to hujja dan ka ci ka ce ka kasa tashi, sai ka ce wani dan tashe ba wai zari gare shi. Kawai ka ci yanzu kamo hanya, in ka dan motsa da ka zo aka fara sallar, to sai ka ji kuma ka ware in Allah ya yarda. Daga nan ko ba za ka je ka kwanta da abinci a cikin cikinka ba. Likitocin cewa suka yi a dinga cin abincin dare da wuri ko? Yawwa, saboda ya kafi samun lafiya. Inda zan samu ne ko yanzu ƙarfe 5 ka ci abincin dare, shikenan in ka kwanta baka da matsala. Eh, numfashinka za ka je na fita daidai wa daida, baya sarkewa. To amma yanzu ina da yawa yawan mu shikenan ƙarfe 9 ƙarfe 10 za mu ci abinci. To sai yin akwai wanda wallahi sai ya gama yawansa ƙarfe 1 dare, sannan wai zai ci abinci kuma sannan ya ce bari ya kwanta. To kaga ba dole ya ce ba ba. Eh, dole ga ciki na ta rawa mala, jigib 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 hakan nan, sai ka je filin su ka kai ta kallo mala. Eh wallahi malam, wani tumban ka gan shi sai ka ga to wannan wai yaushe zai koma. Eh to Allah rufa asiri. Eh, gashi ga mu da ɗeba ɗeba mala, in ya samu kawutal ya zuba, in ya samu lek ɗin ya zuba, idan ya samu kayan ciki ya watsa, in ya samu balangu zai ci, tsire sai ce sai mai hawaye irin wannan da za ka ga yana ɗisa ɗis ɗis ɗin nan, kuma mai ƙone ba. Ka gani ga kuli-kuli, ga man gyaɗa an sa masa, ga yaji an ƙara masa, to kuma gashi da zafinsa ya ɗiba sai ya narka a cikin ciki malam. To ai kaga daga nan an samu matsala. Ta wani bawan Allah irin haka tafiya suka yi, sun kama hanya suna tafe, sai suka tsaya suka sai irin wannan tsira. Gashi yaji yaji ga zafi, ga mai koya haɗu, kuma ga girman shekaru ya fara kama shi. Kowa da ya fara ci zai ce kai wannan abin yayi yaji yayi mai kuma wallahi ga zafi, sai ce baya ci, sai ce au kai kai ya gagare ka, kawo nan da Allah. Sai ya fusga, sai aka fara masa kirari, tsoho mai lafiya ciki, tsoho mai lafiya ciki. To tsoho kusan ya tattare naman jama'a duk ya danna a cikin ciki malam. Can a tafi a tafi a tafi, sai ciki ya fara tasowa, yana sama yana sama, daga nan sai ciki ya kumbura, kuma ya zama da bayan kumburi ba gyatsa ba tusa. Kun ga yanzu ya kume gaba ɗaya kenan. Daga nan dai sai da aka nemi wuri aka tsaya, kafin ka ce miye wannan yana ta gumi mala, sai gumi sai gumi, sai aka fara mar fifita. Ana fifita sai fara barin wasiya, ce ake dan Allah ku kulan min da 'ya'yana, wallahi wane yana bi na bashi shi ba da Allah an je a biya. Ya ga bala'i mala. Can ana wannan ana wannan shikenan sai gyatsa sai tusa. To fa daga nan shikenan aka ce to alhamdulillah lafiya ta samu. To fa shikenan aka tafi ciki ya rude, kuma aka tafi aka je aka yi ta zawo. To tsiyar wannan ɗeba-ɗeban kenan. Ba kamar mutumin da shi sai ce ah shi wai yanzu in yi bar wannan ai ya bar banza. Kai fa fito da shi kai fa dan jama'a su amfana, sai ya ce wallahi gare ya ci banza. Su irin waɗannan idan ba irin wannan ba wallahi ba sa fito da komai. To yanzu shi ya baka kaci, kana ganin banzan kaci, sai ka tafi kuma ka ɗanɗana kuɗanka.
Akwai wani, Allah ya ji kansa da lafiya da gafara, dan agaji ne, aka je Nijar wa'azin ƙasa da ake zuwa. To aka zo aka kawo shinkafa da suwaye duk aka ci an goshi. Can suna da wata ɗabi'a, sai su ga so rago mala sai zo da shi, ragon ne a bankare, wallahi ka za ga an kawo shi kawai da ka kama shi daga kawai shi kenan yana salewa. Ai ana zuwa sai aka ce wane, aka ce ta yaya kai fa ka ƙoshi, ga kuma rago an kawo. Sai ce wallahi sai ya ci. To a idan za ka zuba? Ya ce a jira yana zuwa. Sai ya tafi kai kansa cikin banɗaki, sai danna yatsansa cikin makogoro ya janyo amai daga nan hawa, saboda haka ya zubar da wannan abincin da ya ci. Daga nan kuma sai rashin lafiya, na cikin yayi waje, na wajen da aka gani ake kwaɗe shi ko ba zai ciwu ba. To abin da ya kamata ɗan adam kullum ka dinga haƙuri, ka dinga haƙuri, iya inda rabonka yake wallahi ba zai wuce ka ba. Kun ga rabon nan da shinkafan nan da ya ci ita ce rabonsa, kuma ita ma bai ci ta ba nama ba. Amma yanzu kun ga me wannan haɗama, shi yasa tun farko iyaye suke hana mu wannan. Allah ya saka iyamu da alkhairi, kakanninmu sun yi ƙoƙari wallahi, da kako za su ce tashi tashi, kuma ba maganar kun ga ruwan ido. Ka san akwai wanda da an zo an raba shi sai kalli naman gabansa ya kalli na gaban dan uwansa, sai ga ai wancan ya fi yawa. Da an ce to kai ne babba fara ɗauka, sai ya tsallake na gabansa sai tafi zai ɗauka, ya ce koma ɗauki na gabanka, na gabanka za ka ɗauka. Don Allah na tarbiyyar ba ta yi ba. Ai alhamdulillah, wannan ba shi yasa ko aiki ya samu wallahi takatsantsan yake kan teburinsa, za ka ga shi ne wanda ba za ka zo ka tarar da fayillukan mutane an tara ba. Amma wani ka shiga ofis ɗansa ya jibge nan ya jibge nan, kuma wani ma an ɗauke an ɗaga kafin an totsara shi a ƙasa, wayan ka zo nema a nema a rasa, saboda Allah ya hana ka rabon da ake son za ka samu. Wannan wace masifa ce, wallahi bala'i ne. Don haka iyaye sai suka yi ƙoƙari sai su mai da kai ba su ce cikin gabanka. Wani kuma ana cin abincin saboda ya ga naman ya fada gaban wancan, sai dinga ƙoƙari yana dan juya farantin kaɗan kaɗan ko kwana da ya kai loma sai ya dan juya shi, wai so yake wancan nama sai ya dawo gabansa. To rabanka ba zai wuce ka ba. Idan rabanka ne, abin da zai faru wannan da shi naman yake gabansa haka zai ɗauko wallahi cancaran cak, sai ce wane, sai ce don Allah ba ni wannan ɗan ƙaramin naman, ni wannan ya ishe ni. Kaga Allah ya rabanka ne, kana zaune. To a wajen nama har yanzu ba ma iya cin imani. Akwai mutumin da na san wata rana ya taɓa gwada wasu bayan Allah, ya ce bari ya gwada imaninsu, wallahi da nama ya ce zai gwada. An zo da aka kawo abincin sai tattare nama sai zuba a kwano daban, sai ya ce to zan gwada imanin kowa, ba wanda ya san me zai. Can sai ce to a ci gaba da cin abinci. Ana ci ana ci ana ci, can sai ɗauko tsoka ɗaya sai wurgo ta tsakiya, sai kowa ha aka dinga kai hannu. Sai ce a ya haka? Ya ce ku ci gaba da cin abinci, ai dama kowa zai ci naman Allah yadda. Can sai sake ɗebo biyu sai watso, sai kai a da wanda ya samu da wanda bai samu ba aka ci gaba da kokowa. Sai ya ce to ku gane ba ni wasu nake gwada imanin ku, ga wanda zai ci imani, wanda zai iya haƙuri aka wurgo naman nan. Wallahi har aka gama ba a samu wanda ya ci imanin nan ba. To nama kai Allah sauke, Allah ta'ala ya datar da mu. To saboda haka dai mu kiyaye. To da haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da irin wannan jarraba da zai mana wa samara da kayan marmari suwa za a samu karanci. Amma Allah ya ce wa Bashir sabirin, ai wa masu haƙuri bishara su ne wa ƙara samu ne.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ci gaba.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah ya ce alladhina idza asabatuhum musibatun, waɗannan da aka ce aiwa albishir masu haƙurin nan, to su ne waɗanda idan wata musiba ta same su, duk wancan abin da Allah ya lissafa kun ga ai musiba ce. Wanne ne ba musiba ba? Tsoron ko ku a'a yunwa ko talauci Ko kashe rayuka, ko wannan rashin kayan amfanin na marmari, ai kowanne musiba ce. To idan musiba ta same su, qalu, sukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ai mu daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. To yanzu wanda ya daina da Allah, hankalinsa zai tashi? Hankalinsa ba zai tashi ba. Shi yasa Allah ya ce fa firru ila Allah, ku gudu ku tafi wajen Allah. Duk damuwarka wallahi tsere ka tafi wajen Allah, Allah ya gama maka. Amma kar ka yadda ka sa kanka a cikin damuwa, ka zauna har hawan jini ya dame ka na babu gaira babu dalili, saboda kyashi ko bakin ciki ko wata damuwa ta haka kur. To wallahi kar mutum ya yadda da wannan. Ulaika Allah, wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Allah ya ce ulaika, kun ga waɗannan, alaihim salawatun min rabbihim, suna da wasu albarkatai daga ubangijin subhanahu wata'ala. Kun ga wato akwai gafara kenan da za su samu daga Allah, za su samu tausayawa daga Allah, sannan ko bugu da ƙari za su samu jin ƙai, za su samu jalabi, za su samu alkhairi, za kuma samu dafa'i, za su samu kariya daga cutarwa. Sannan ko mafi girman abin da za su samu shine samun shiga gidan aljanna bayan samun tsirarsu daga wuta. Allah sai ya ba su wannan. Sannan Allah ya ce wa ula'ika humul muhtadun, waɗannan kuma su ne shiryayyu waɗanda Allah ya wa shiriya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗora su akan samun kamala da arzikin imani da wannan jarrabawa da Allah ya musu, kuma sannan suka yi haƙuri akan wannan lamari. To waɗannan ayoyi ayoyi ne waɗanda suke cike da falala da albarka da alkhairi, tun daga abin da ya kama daga kan neman taimakon Allah wajen haƙuri akan wato sallah da kuma dukkanin wata musiba da Allah Tabaraka wa ta'ala zai jarrabu bawansa da shi. To wannan mai ƙoƙari maga cewar mun danne zuciyarmu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma fa kana idza hadabahu amrun faza ila salah. Duk lokacin da wani al'amari ya zo ya sha gaban ma'aikin Allah, to tashi yake yi sallah. Dan haka ko bakin ciki ne, to dan haka saboda haka sai bakin cikin nan ya gudu. Dan haka babu ruwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dan da yake tafiya. Sannan waɗannan ayoyi mun samu aya tana nuna mana falalar shuhada waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu a wajen ɗaukaka tafarkinsa, ala ghairihim fi hayatihim, akan wasu su cikin rayuwarsu a wajen Ubangiji, ai suna da cikakkiyar rayuwa. Kun gani, banda kuma ga rayuwarsu da za su samu ta samun aljanna. Duk wanda aka kashe shi a filin daga, filin yaƙi, ba fa irin wannan wanda za a tafi a yi ta'addanci a ce a wai sun je ɗaukar kalmar Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, a'a ba irin wannan ba. Wannan magana ake na abin da yake na gaskiya. Sannan kuma aya ta nuna mana irin jarraba wadda mu'mine suke samu na musiba, na kashe-kashen rayuka da ainihin wato iyali da matsalar dukiya, amma kuma mutane sai su yi akai, su yi haƙuri akai, wanda wannan haƙurin sai ya kawo musu ɗaukakar darajar su da kuma samun mukami a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma an kama da falala ta istirja'i indal musiba, yayin da wata musiba ta same ka kowace iri ce, ba zuwa za ka yi kana kumfar baki kaza da kaza ba, a'a ka mallaki zuciyarka sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda wani bala'in da zai ƙona masa rai zai faɗi wannan, wallahi ya jira zai ga alkhairi. Yanzu kuna kallon fitila ce fa, ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune da shi da iyalinsa, fitila ta mutu, amma sai ga manzon Allah yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tace fitila ma sai an mata wannan, ya ce ba musiba bace Aisha, duhu wasa ne, ai duhu musifa ce. Dan haka duk lokacin da aka ɗauke wuta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to sai ga an yi sa sai kuma ka ga wutar ta dawo. Ko kuma ba za ka rikice ba, sai Allah ya baka mafita, ka san inda za ka baka fita, ba za ka dinga karo ba ko ka je ka yi barna. Saboda aka sho gilas ka je ka yi karo da shi a dan tangaran ne, ko kuma ka je ka raɗe ɗan talabijin ɗinka. To kun ga ai ba abin nan, wannan istirja'in ya tare wannan musiba. To lallai kun gama kula da wannan matuƙa ƙwarai da gaske, domin faɗin wannan Allah na raji'un sai ya kawo, sai ya mai Allah sai ya mai gurbin wannan abin da abin da yake na alkhairi. Akan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. To duk wanda ya faɗi wannan, illa ajarahu Allah fi musibatihi, face sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bashi lada a cikin wannan musibar tasa, Wa khalafa lahu khairan minha, sannan ya kawo masa wani abin da zai maye gurbin wannan abin da ya rasa, wanda Imam Muslim ya kawo wannan hadisa. To nan za mu kwana, sai idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, da kuskure na roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana afuwa, Allah ya gafarta mana. Wa billahi tawfiq.